الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 44 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a tsakanin shafi na 61 zuwa 68 insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan kokuwar manzon Allah. Muna cikin babi na huɗu na alfaslur rabi'u, inda yake magana game da rinjayen hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisai ingantattu waɗanda suke tabbatar da cewa Annabi yana gani ta bayansa. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yara min khalfihi. Wannan babu shakka gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani ta bayansa. Muna cikin magana akai sai ya ce wa hadhihi kulluha, waɗannan dalilai gaba ɗayansu mahmulatun ala ru'yatil ayn, ana ɗaukar su ne akan gani na ido, gani na haƙiƙa na ido. Duk waɗannan hadisai da suke magana akan cewar Annabi yana gani ta bayansa, to za ka ɗauka ne gani irin wanda ido yake yi. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbalin, kuma wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal wa gairihi, da wani da waninsa, wato da sauran malaman sunna. Mun bayyana dalili wanda al-Imam Ahmad yake cewa haƙiƙa ganin da Annabi yake ta bayansa gani ne na ido. Sai ce wa zahaba ba'dhum, amma akwai wasu malamai da suka tafi ga fahimta ila raddiha ila ilmi, suna mayar da wannan ganin ga ilimi maimakon ganin ido. Idan aka ce ganin ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai sanar da shi abin da ke bayansa, kaga ilimi kenan. Allah ya sanar da shi, wato zai gaya masa kaza da kaza ke bayanka, ana gaya mishi amma bai gani ba. Amma idan aka ce Annabi yana gani fa, ba maganar ilimi ba ne. Gani na ido kamar yadda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya, kuma abin da shi da kansa ma ya faɗa kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine sai ya ce wa zawahiru tukhalifuhu, zahirin hadisan sun saba ma wannan fahimta. In ka dubi zahirin hadisai da aka ruwaito game da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani ta bayansa, gani na ido yake faɗa, don ya faɗa da kansa ya ce kamar yadda nake gani ta gaba haka nake gani ta baya. To tun da ya kamanta, kaga ya gwada cewar gani na ido ne. Sai ya ce wala ihalata fi zalika, babu makawa, babu wani abin da ke kau da wannan zahiri abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah. Idan aka ce la ihala da mahala duk ma'anarsu guda ne. Sai ya ce wa hiya min khawasil anbiya, ba shi kadai ba ne, wannan yana daga cikin khususiyar annabawa. Wato Wato yana cewa ba wai Annabi Muhammad kaɗai ba ne, yana daga cikin abin da Allah ya keɓe annabawa ya musu kyauta da shi, suna ganin nesa. Wa khisalihim, yana daga halayensu. To shine sai kawo hadisi wanda ke zai ƙarfafa hujja a kai. Wato ba wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai ne yake ganin nesa ko yake ganin bayansa ba. Sai ce kama akhbarana Abu Muhammad, kamar yanda Abu Muhammad Abdullahi ibn Ahmad al-Adlu ya ba mu labari, min kitabihi, daga littafinsa. Wato ya karanta musu littafi kuma ya kawo wannan hadisin a ciki. Abinda hadisin ya nuna shine haddasana Abul Hasan al-Muqri al-Fargani, haddasana Ummul Qasim bintu Abi Bakr an abiha. Ita Ummul Qasim ta karbo hadisin daga mahaifinta. Haddasana Sharif Abul Hasan Ali bin Muhammad al-Hasani. Idan aka ce al-Hasani, ana nufin yana cikin jikokin Al-Hassan, jikan Annabi Muhammad, kamar a ce al-Husaini, jikokin Husaini. حدثنا محمد بن محمد بن سعيد، حدثنا محمد بن أحمد بن محمد بن سليمان، حدثنا محمد بن مرزوق، سيتي حدثنا همام، وأنا أنا masa همام بن يحيى البصري، حدثنا أبو الحسن، حدثنا الحسن. Shi wannan Alhassan ɗin ba Albasri ba ne, ana ce mai Alhassan bin Ja'far al-Baghdadi, an fi saninsa da suna al-Khuruqi. An Qatada, ya karfo hadisi daga al-Imam Qatada bin Di'ama, an Yahya bin Wasabin al-Asadi, an Abi Huraira. Wato hadisin Abu Huraira ne, yasa isnadin yana da tsawo saboda Alqadi Iyad ya kora isnadin daga kansa. An Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce, lamma tajalla Allah li Musa, lokacin da Allah azza wa jalla ya kuranya haskensa ga Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kuranya haskensa ga Annabi Musa, kana yubsiru, shi Annabi Musa ya kasance yana ganin annamlata, tururuwa, fil lailati zalma'i, a wani dare mai duhu. Wannan tururuwan tsakaninta da Annabi Musa masirata asharati farasika, tafiyar farsahi 10 ne. Tsakanin tururuwar da Annabi Musa alaihi salam tafiyar farsahi 10 ne. Littafin Lisanul Arab, wanda yana mujallar na 11, shafin 155. Asali idan aka ce alfarsakh ana nufin as-sukun, wato hutawa, shine alfarsakh. Kalmar ba Larabci ba ce, kalmar Farisiya ce mu'arraba. Abinda ake amfani da ita shine ta wajen almasafa, idan ana nufin nisa, kamar inda za a ce kilomita ko a ce mil, to ana amfani da alfarsakh ma'khuzatun min, saboda haka an ciro ainihin kalmar daga, wato idan aka ce alfarsakh, asalin kalmar ma'anarta sukun, hutawa. Wato abin da suke nufi shine sumiya bidhalika li anna sahibahu idza masha, idan kana tafiya, idan kai tafiya mai nisa, to kana buƙatar ka huta. Qa'ada wastaraha min dhalika, sai ka zauna ka huta. To ka annahu sakana, wannan hutawar taka ita ce ake kira farsakh. Saboda ka tafiyar da ta kai a huta, jam'in ta shine alfarasiku. To wannan tafiyar da ta kai a huta mil 3 ne a zamanin da. So kaga idan an ce tsakanin tururuwar da Annabi Musa akwai farsakh 10, kaga ya gwada cewar ya kai mil 30. Mil 30, ba fa kilomita ba, mil 30. To idan aka ce tsakanin Annabi Musa da tururuwa akwai tazarar da ta kai mil 30 a dare mai duhu, Annabi Musa ya ga tururuwan tana tafiya. Wato shine sai kawo hujja da wannan, ya nuna maka cewar ganin annabawa ba iri ɗaya ne da namu ba, ganin su daban ne. Wannan hadisin Ba shakka yana al-Mu'jam Sagir kitab na al-Imam Tabarani, yana Kitabul Iman, shine hadisin 77. Shi kansa al-Imam Tabarani da ya kawo hadisin sai ya ce lam yarwihi an Qatada illa al-Hasan, babu wanda ya ruwaito hadisin nan daga al-Imam Qatada sai shi wannan malami da ake kiransa Al-Hasan bin Ja'far. Tafarrada bihi Hani bin Yahya. Riwaya ce wanda take da rauni, shi da kansa da ya ruwaito yake gwada hadisin bai inganta ba. Kuma ba shi kadai ba, al-Imam Zahabi ya ce hadisin nan bai inganta ba. Yana Siyaru A'lamin Nubala a mujallal na 16 shafin 369. Kamar Ibn Kasir, in ka dubi tafsirin Suratul Nisa'i aya ta 164, aya ta 164 a Suratul Nisa'i, Ibn Kasir sai ya kawo wannan hadisin, sai ya ce wa hadha hadisun garibun wa isnaduhu la yasihhu. Hadisi ne wanda ma'anarsa ma bata inganta ba, sannan kuma isnadinsa bai inganta ba. Idan ka dubi tafsirin Suratul A'raf, Ibn Kasir aya ta 143 da ya kawo, yana tafsirin wannan ayan sai ɗauko wannan hadisin har yanzu, sai ce wa qadara wal Qadi Iyad fi awail kitabihi Shifa. A cikin tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce Al-Qadi Iyad ya kawo hadisin nan a farkon littafinsa na Ash-Shifa bi sanadihi, wanda shi da kansa ya kora hadisin da isnadinsa. Sai ya ce wa ka'annahu sahaha hadal hadis, sai ya nuna kamar shi Alqadi Iyad yana nuna kamar hadisin ma ya inganta. Sai ya ce wa fi sihhatihi nazarun, alhali kuma hadisin game da cewar ya inganta abu ne wanda babu shakka ba gaskiya ba ne. Sai ce wala yakhlu rijalu isnadihi min majahil la yu'rafu. Wannan hadisi in ka dubi isnadin zaka ga mutanen da gaba ɗaya ma ba a san su ba daga cikin mutanen da suka shahara ta wajen ruwaito hadisin manzon Allah. To kaga Ibn Kasir sai da ya kushe ma Alqadi Iyad a dalilin kawo wannan hadisin a littafin nan, saboda Ibn Kasir zamaninsa ya zo bayan zamanin Alqadi Iyad, Allah ya musu rahama. To haka nan kuma al-Imam al-Haythami shi ma ya raunana wannan hadisin a littafin Majma'u Zawaid, zaka gani a mujallar 8 shafin 203. To amma shi ya kawo hadisin nan ne saboda ya nuna maka cewar ganin annabawa ba iri ɗaya da namu ba ne. Yana so ya tabbatar da ai Annabi sallallahu alaihi wasallam don an ce yana gani ta baya, wannan ba shi ne farko ba. Shi yasa ya ce wannan ya shafi annabawa gaba ɗaya. Amma wannan kalmar babu hujja a kanta, wanda kyauta ce da Allah ya yi ma Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce ina ganin ku ta bayana kamar yadda nake ganin ku ta gabana. Cewa hakan ya faru ga wasu manzanni, wannan kuma babu hujja da za a tabbatar da shi, saboda akwai abin da Allah yake keɓe annabawa da shi, kowane annabi da irin kyautar da Allah yake bashi. Ba ma shi Alqadi Iyad saboda wannan hadisin sai yake nuna khususiyar ta annabawa ce gaba ɗaya. Shi manzon Allah dalilin da yasa Allah maɗaukaki yasa yake iya ganin ta bayansa saboda gyara sallan sahabbansa salawatullahi wa salamuhu alai. Sai mu ci gaba, ya ce wala yab'udu, wannan ba abu ne da ke nisa ba ala haza, wato yana cewa tunda Annabi Musa zai iya ganin tururuwa tana tafiya akan falali ala safa, yubsirun namlata, ya ga tururuwa ala safa akan falalin dutse, fil lailatul zalma'i, a cikin dare mai duhu, masirata asharatu farasik, tsakanin tururuwar da Annabi Musa an samu mil 30. To tun da Annabi Musa zai iya ganin haka, sai ce la yabu'udu, wannan ba abu ne wanda ke nesa ba, ala an yahtassa nabiyuna, cewa annabinmu ya keɓanta bima zakarnahu, da abin da muka ambata, min hazal babi, wanda ya shafi wannan babi. Yaushe annabi ya samu wannan khususiya? Sai ya ce ba'dal Isra'i, bayan ya dawo Isra'i, wato bayan Allah ya shar'anta sallah, annabi ya tafi Isra'i ya dawo, to sai aka mar kyauta yana iya ganin bayansa. Wal khudwa bima ra'a, sai ya ce rabo yana ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Asali al khudwa shine al makana, wato wata daraja, daraja ce ga Annabi Muhammad.
Wato yana cewa da annabi ke iya ganin bayansa, alhuzwa wata daraja ce min ayati rabbihil kubra, daga cikin ayoyin Allah mahaliccinsa masu girma. Yana daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ya ci gaba ya ba mu misali da hankalin manzon Allah. Wa qad ja'at al akhbaru, labarai sun taho, ya ce hakika labarai sun taho bi annahu sara'a Rukanata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kayar da Rukana, ya kayar da shi. Ashadda ahli waqtihi, shi Rukana ɗin nan shine mafi ƙarfin mutanen da ya zamani da su, wato a garin Makka karkab babu mai ƙarfi irinsa. Wa kana da'ahu ila islam, ya kira shi zuwa ga addinin musulunci. Annabi ya kira Rukana zuwa ga addinin musulunci. Sunan shi Rukana bin Abdi Yazid bin Hashim, ana ce mai ashaddu Quraishin, ba shakka babu wanda ya fi shi ƙarfi gaba ɗaya a kabilar Qurayshawa, kuma yana da dangantaka da Annabi Muhammad, sun haɗa dangantaka ta kakansa Abdumanaf, saboda haka dukkan su Qurayshawa ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi zuwa ga Islam. Wa sara'a Aba Rukana fil jahiliyya, kuma yayi kokuwa, haka ne ko? Yayi kokuwa da Abu Rukana, domin yakan zo da zaka gani sunan nasa a littafin tarihi ana samun saɓani, ko a ce Rukana bin Yazid, ko a ce Abu Rukana. Wa kana shadidan, ya kasance mai tsananin ƙarfi. Wa awadahu, ya sake maimaita kokuwan salasa marratin, sau uku. Kullu zalika yasra'uhu Rasulullah, duk karo uku din na manzon Allah yana kada shi. To wanda yake nuna cewar Annabi sallallahu yana ishara ne ga hankalin manzon Allah, saboda kokuwa tana buƙatar hankali, ta inda duk mutum ya taho maka, in kana da hankali ka san ta inda kuma kai zaka tare shi. Akwai labarai da aka samu, babu shakka akwai hadisin Abu Ja'far bin Muhammad bin Ali ibn Rukana, wanda ɗan Rukana ɗin, ɗan Rukana shi ya ba da labarin an abihi. Yana daga cikin min umara Arab al-mashhuri na bi quwwatihim. Allah ya ba shi ƙarfi ƙwarai, ya samu shahara a kai, ya samu shahara. To daga cikin labaran da ɗansa ya bayar, ya ce inna Rukana sara annabi sallallahu alaihi wasallam fa sara'ahu annabi. Lallai Rukanatu ya yi kokuwa da manzon Allah, kuma annabi ya kada shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kada shi. Wannan hadisin isnadin sai yana da kyau, zaka gani a littafin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1503, yana cikin Marasilu na al-Imam Abu Dawud, hadisin 308. Akwai riwaya da aka samu ta hanyar Sa'id ibn Jubair anna Rasulullahi kana bil Batha'i. Akwai ranar da manzon Allah yake wani wuri a Makka ana kiran shi al-Batha'u. Al-Batha'u yana hanyar Mina, kuma ana kiran shi al-Muhassib, akan kira shi al-Muhassab, akan kira shi al-Batha'u. Can sama ta wajen Mina, inda ake gangarowa daga Mina zuwa Ka'aba, to wannan kware shi ake kira. Suka haɗu da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin fa'ata alaihi Rukana, wannan riwaya kenan guda. Rukana din shine wanda ya nemi yayi kokowa da manzon Allah. Wa ma'ahu a'nizan lahu, yana kiwon awakai. Sai ya ce, ya Muhammad, hallaka an tusari'ani? Muhammad, ko za mu yi kokowa ne? Ka yadda mu yi kokowa da kai? Sai manzon Allah ya ce, ma tasbiquni, wani lada kuma za a bani? Ai ba kokowar bace kawai. Kala, sai shi Rukana ya ce, shatun min ganami, zan baka akuya guda cikin awakaina waɗannan da nake kiwo. Sai manzon Allah ya ce shikenan. Fa sara'ahu nabiyyu, sai manzon Allah ya kokowa da shi. To nan babu inda hadisin da ya siffanta yadda suka yi kokowan, ya haɗa jiki da manzon Allah ko bai haɗa ba, amma akwai riwaya da take nuna bai ma haɗa jiki da manzon Allah ba. A lokacin da ya taho, sai manzon Allah Ya kwantar da shi, sai gashi a ƙasa warwas. Fa akaza shatan, saboda haka sai manzo Allah ya karɓa akuya sai ya riƙe. Fa qama Rukana, sai Rukana ya miƙe ya ce, hallaka fil auda, ko dai za mu sake ne? Sai annabi ya ce, to ai ba aikin banza, ma tasbiqu ni, me zaka bani? Sai ce za a baka wata akuyar. Ya ce ukhra. Fasarahu annabi, sai manzon Allah ya kada shi. Kafin ya ankara sai ga kanshi a ƙasa kawai, kuma ba a taɓa kada shi ba a duniya. Faƙala lahu mislaha, ya ce ka ina so a sake wannan kokowar. Faƙala, manzon Allah ya ce to ma tasbiquni, me za ka ban? Kaga awakai sun zama uku. In bai hankali ba garkensa zai ƙare. Fasara'ahu nabi, fasara'ahu, kamar yadda ɗansa yake ba da labari, ya ce zukira zalika miraran, ba sau ɗaya ba, akai akai manzo Allah yana ta kada shi. Ta abin sai ya gigita hankalinsa, ya ce wa makana, sai ke cewa ya Muhammad, wallahi ma wa ba'a jambi ahadun ila al-ardi, babu mutumin da ya taba aje jikina a ƙasa, ba a taba samu ba. Ya ce ma annabi, ya ce wa ma anta alladhi sara'tani, kuma ni ban yadda ma kai ne kake kada ni ba, ban ma yadda ba, ban ma yadda kai ne ba. To a wannan riwayar wanda ɗansa yake bayarwa shine sai ya ce wa ma kana ahadun abghadu ilayya minka, dama duniya ba wanda na tsana kamar ka. Shi kaga mugunta yayi nufi da ya ce ma annabi ko kuwa yana so ya ma annabi duka sosai. To sai kuma gashi abin ya juya. To shine ya ce babu mutumin da na tsana a duniya fiye da kai. Wa ana amma a yanzu ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Fa aslama, sai ya musulunta. To dama da annabi ya kada shi sai ya dafa shi a ƙasa don ya tabbata yana ƙasan dai. Da dai kalmar shahada sai manzon Allah ya ɗaga hannunsa. Sai annabi ya ce to tunda haka ne, ma kunna linajma' alayka an nasra'aka wa nugrimaka, ba zai yiwu mu haɗa damuwa biyu a kanka ba bayan mun kada kai kuma mun karɓe awakai. Kaga annabi ya ce ba zai haɗa damuwa biyu ba. Ya radda alaihi gana manzo Allah ya ce ɗebi awakanka ka tafi. To sai annabi ya masa addu'a. To dan uwansa ne na jini wanda ba shakka sun san juna tun daɗewa. To akwai kuma labarin da al-Imam Abubakar Ash-Shafi'i ya kawo bi isnadin jayyidin. Akwai malamin hadisi da ake kiransa Abubakar Ash-Shafi'i banda al-Imam Shafi'i. An Ibn Abbasin, ta riwayar Abdullahi bin Abbas, wancan labarin ɗansa ne. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce inna Yazid ibn Rukana, to kaga inda sunan ya canza, Yazid bin Rukana, wani lokaci a ce Rukana. Sara annabiya, yayi kokowa da annabi. Fa sara'ahu annabi, annabi ya kada shi salasa marratin, sau uku. Kullu marra ala mi'atin min al-ganami, kowane karo ana saka awakai 100 ne, awakai 100 in ka kada ni ka ɗauka. Falamma kana fi salisa, kaga an kai karo na uku an kada shi, awakai sun kai 300. Faƙala sai ce ya Muhammad, ma wa ba zahari ila al-ardi ahadun qablaka, kafin kai ba a taɓa samu wanda ya aje jikina a ƙasa ba, ba a taɓa samu ba. Wa ma kana ahadun abgaba ilayya minka, da can babu mutumin da nafi tsanansa fiye da kai. To a lokacin sai ya ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Fa qama anhu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Da ya tashi, wa radda alaihi ganamahu, ya mayar masa da awakansa. Ibn Hajar ya kawo labarin kuma a littafin al-Isaba, al-Isaba fi tamyiz sahaba, yana mujallal 6, shafi na 655. Zaka gani a kitabu Dalailin Nubuwa na al-Imam Baihaqi. Al-Imam Baihaqi ya kawo shi min turuqin jayyida sahiha, hanyoyi masu kyau ingantattu, riwayoyi daban-daban. Saboda haka wannan babu shakka ya tabbata a zamanin manzon Allah, ya tabbata. Shi yasa Abdul Gani Al-Maqdisi yake cewa hadha amsalu ma ruwiya fi musara'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi ya taba kokowa da wani, Yace wannan babu ko shakka ya tabbata. Amma inda malamai suke inkari guda ɗaya ne, ma ruwa fi musara'atihi Aba Jahal. Don zaka ji ana cewa annabi yayi kokowa da Abu Jahal ya kada shi. Wannan ba gaskiya ba ne, fala asla lahu, ba shi ma da isnadi, wannan labarin bai inganta ba. Zaka gani a Tahzibul Asma na al-Imam an-Nawawi, yana mujallal na farko shafin 190. Haka nan at-Talkhisul Habir na Ibn Hajar al-Asqalani yana mujallal na 4 shafi na 163. Kuma Ibn Kasir ya kawo shi a littafin Al-Bidayah wan Nihaya, littafin tarihinsa, yana mujallar na 4 shafin 255. Ya zo ta riwayar Abu Ishaq bin Yasar, shi kuma ya ce kana Rukana bin Abd Yazid ashadda Quraish. Rukana shine yafi ƙarfi ga Qurayshawa gaba ɗaya. Faqala yawman bi Rasulillah, ana nan sai Allah ya haɗa shi da annabi fi ba'd shi'abi Makka, a wasu matsatsin duwatsun Makka, matsatsin duwatsu, yana kiwo, shi kuma manzon Allah gashi ya taho, ba kowa, su biyu ne. To a wannan riwayar faqala lahu Rasulullah, shi annabi ne ya nemi ayi kokuwan, ba Rukana ba ne ya nema. Manzon Allah ya ce ya Rukana, ala tattaqillaha, yanzu kai ba za ka ji tsoron Allah ba ka musulunta duk tsawon lokacin nan, wa taqbalu ma ad'uka ilai, na yi ta kiranka, ba za ka ji tsoron Allah ka karɓi abin da nake gaya maka ba? Qala, sai ce inni law a'lamu anna alladhi taqulu haqqun lattaba'tuka, ai da na san abin da kake faɗa gaskiya ne da na bi ka. Haka ya gaya ma annabi. To sai annabi ya ce masa afara'aita in sara'tuka, kana ganin inda zan ka da kai zaka musulunta? Kaga annabi na da hanyoyin da'awa da yawa. Sai tun da dai an bi duk waɗancan hanyoyin bai gamsu ba, sai manzo Allah ya ce kana ganin in zan ka da kai? Sai kai ce kai ba za ka iya ba. Sai ya datsa annabi. Manzo Allah ya ce inda zan ka da kai, a ta'lam annama aqulu haqqun, zaka yadda cewa magana ta gaskiya ce? Kala, sai ce na ƙwarai, in dai zaka iya kada ni an gama. Ya ce faqum hatta usari'uka, to bismillah, tashi tashi in ka da kai. Faqama ilaihi Rukana yusari'uhu, Rukana ya zaburo za a yi kokowa. Falamma batasha bihi Rasulullah, da annabi ya kama shi, daga kama shi kurun fasara'ahu, sai kwantar a ƙasa, bai ma taɓa jikin manzon Allah ba. Falamma batasha bihi Rasulullah abu ja'ahu, manzon Allah yana kama shi ya ɗaga sai ya kwantar da hannu guda. Wa huwa la yamliku min nafsihi shay'an, ba abin da ya mallaka ma kansa, kamar ka ɗaga ɗan yaro yana wutsul wutsul gashi na ka kwantar. To da aka kwantar da shi sai ce udiya Muhammad, a saki. Fa'ada, aka saki, fasara'ahu, ya kada shi. Fakala, sai ce ya Muhammad, wallahi inna hadha lal ajab, kai Muhammad, yanzu kai ne kake kada ni haka, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wannan abun mamaki da yawa. Yake ga manzon Allah, wato yana mamaki, bai taɓa tunanin annabi zai kada shi ba. Saboda haka yake cewa yanzu kai ne har kake iya kada ni? Sai manzon Allah ya ce wa a'jaba min zalika in shi'ita an urikahu, akwai abin da yafi wannan ban mamaki, in kana so zan nuna maka a yanzu. In ittaqaita Allah, ni dai buƙata ta ɗaya, ka ji tsoron Allah, wacce ba'ata amri, ka bi al'amarina da nake kiran ka gare shi ga addinin musulunci. Sai ce ma huwa, me yafi wannan ban mamaki? Kala, sai manzon Allah ya ce ad'u laka hadhihi shajara, ga wancan bishiyan bari kira ta zo ka gani. To kaga maganar ka da shi ashe abu ne mai sauƙi, dan an ka da kai duk ƙarfin ka ai baka kai bishiya ba. To shi ita bishiyar ma annabi ba riƙon ta ba, kiraye sai gashi ta zo. Kaga duk ƙarfin dan adam ai ba zai kai bishiya ba ko? Kaga shine manzo Allah ya nuna mar magana kokuwa da shi ba abu ne ma wanda zai yiwu ba, tunda kiran bishiya zai iya yi. Yace allati tara fatati ne, ya ce kaga wancan bishiya, ya ce na gani, in kira ta zo, ya ce kira, ya ce ad'uha fada'aha, manzo Allah sai ya ce ki zo. Fa aqbalat, bishiyar tana jan ƙasa da jijiyanta, hatta waqafat baina yaday Rasulillah, sai da ta zo gaban manzon Allah ta tsaya cik.
Faqala laha, sai manzon Allah ya ce, irji'i ila makaniki, ki koma inda kike. Faraja'at, ta sake jan ƙasa ta koma ila makaniha ta tsaya. To lokacin Rukana gaba ɗaya hankalinsa ya gigice, saboda ya ga abin da bai taɓa gani ba. Saboda haka sai ya ruga, ya ruga ya tafi cikin garin Makka. Ya bani Abdi Manaf, sahiru bi sahibikum ahlal ardi. Ya ku bani Abdi Manaf, duk duniya ba wanda ya kai mutumin ku sihiri, babu. Fa wallahi ma ra'aitu ashara minhu qat, ban taba ganin wanda ya fi shi sihiri ba. Summa akhbarahum, ya ba su labarin abin da ya faru, billadhi ra'au wallazi sana'a, ya ba su labari ɗaya bayan ɗaya abin da ya faru a bayan gari, daga shi sai manzon Allah. To wannan ba shakka labaran Rukana labarai ne gaskiya, babu ko shakka. Saboda haka zaka gani a littafan fiqihu, a dalilin haka malamai suke cewa ko kuwa ba laifi ba ne, domin duk abin da aka ce maka manzon Allah ya yi, to inda laifi ne ba zai yi shi ba. Zaka gani a littafin Al-Mughni, mujallal na 9, shafin 368, tajuzul musara'a, ko kuwa halal ne, wa raf'il hajari, haka nan gasar daga dutse, li yu'raf al-ashad, saboda a san waye fi ƙarfi, ko saboda a ƙara, wato saboda a ƙara lafiyar mutum, wannan ba laifi ba ne. Kuma yana Kitabul Mustadrak ala Majmu'i Fatawa a mujallar na 4, shafin 70. Illa dai abin da Ibn Taymiyya yake cewa aksarul ulama, mafi yawan malaman sunna, yuharrimuna al-iwab min al-janibayn fil musara'a, suna haramta a samu kyauta daga gefe biyu. Misali, mutum biyu su sa kuɗi, in ka kada ni ka ɗauka, wancan ce in ni na kada kai ɗauki naka. Wannan shine abin da da yawa malamai suke haramtawa. Amma ko a nan Ibn Qayyim Jawziyya akwai littafin sa Kitabul Furusiyya, wanda musamman ya rubuta ne saboda bayani akan wasanni. In ka dubi shafin 201 yake tabbatar da ba laifi ba ne hakan. Sai ce Rukana ɗin nan tuwfiya fi awwal khilafati Muawiya, annabi ya rasu ya bashi da rai yana musulmi, bai rasu ba sai a hijira ta shekara ta 42, shekara ta 42 bayan rasuwar manzon Allah da kamar shekara 31, bayan rasuwar manzon Allah da kamar shekara 31 kafin ya rasu. Kuma yana cikin waɗanda suka musulunta a Fathu Makka. Ya ce wa qissatu musara'atihi lin nabi, labarin da aka ce Rukana yayi kokuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'rufa indal ulama, labari ne sananne a wajen malaman sunna. Wa inna ma yunkiruna musara'atan nabi li Abi Jahl, babu wani malami da yake inkari, yake musanta cewa annabi yayi kokuwa da Rukana. Inda kawai ake musantawa shine kokuwar annabi da Abu Jahal, kama taqaddama tanbihu alai, wanda bayani ya gabata akai. Fa huwa dalilun alal murahana, shine sai shi Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa labarai da suka zo game da annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kokuwa da Rukana, labaran sun zo kamar kashi biyu. Akwai kashi guda da suke nuna cewar annabi shi ma ya saka nashi ladan, Rukana ya saka nashi ladan, in kai ne ka kada ni ɗauka, in ni na kada kai ɗauki naka. Kaga kenan an samu saka lada a gefe biyu. Ya kuma yi ƙoƙari ya tabbatar da wannan, yana cewa hadha ahadu turuqihi sariha fi rihani min al-janibaini, wanda ya gwada ba laifi ba ne. To amma halalcin kokuwa ya ta'allaka da abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, idza tarattaba alaihi maslaha shar'iyya. Kokuwar da manzon Allah ya ba dan ya samu akuya ba ne, kokuwar da manzon Allah ya ba dan ya nuna ƙarfinsa ba ne. Ai ka ji farko abin da yake gaya masa, yake ce masa ya Rukana ala tattaqillaha, me yasa kai ba za ka ji tsoron Allah ba? Ina ta kiran ka zuwa ga Islam kaki. Kuma duk hanyar da manzon Allah ya bi ya kira Rukana zuwa ga addinin musulunci, Rukana ya ki. Ce mar yayi inni law a'lamu anna alladhi taqulu haqqun lattaba'tuka, da na san abin da kake faɗa gaskiya ne da na bi ka, tunda kaga ban bi ka ba ka fita sha'ani na. Kaga an ƙure kenan. Annabi ya rasa hanyar da zai gamsar da Rukana sai guda ɗaya. Sai manzon Allah ya ce, ah, afara'aita in sara'tuka, in na ka da kai kana ganin zaka yadda ni gaskiya nake faɗa? Saboda haka annabi ya yi amfani da wannan kokuwar don ya ƙarfafa addinin musulunci. Saboda haka yasa malamai suke cewa wannan shine Maslaha ke hukuntawa, li'annaha tarattaba alaiha islamu Rukana, ai dalilin kokuwar Rukana sai ya musulunta. Na biyu, la yashtamilu ala kashfil aurati, kokuwar da ake magana wanda shari'a ta halatta shi, babu nuna al'aura, babu, domin idan za a yi kokuwa al'aura ta bayyana, to kaga ya zama haramun, saboda musulunci bai halatta musulmi ya nuna al'aurarsa ba, musulunci bai halatta wani ya kalli al'auran wani ba. Saboda ka in dai kokuwa za ta kai ga a ga al'aura, to wannan kokuwar haramun ce. Na uku, la darba fil wajhi, babu dukan fuska. In an ce kokuwa, ƙoƙarin a kada mutum ne, babu duka. Amma in ka dubi kokuwa da ake, kamar misali irin na Turawa, akwai dukan fuska, wanda kuma dukan fuska yana cikin alkaba'ir, mafi girman zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar haramun ne. So idan har zai kai ga a daki fuska, to wannan kokowar haramun ce. Na huɗu, al'idha'u, ba ma fuska ba, duk ta inda za a cutar da jikin mutum, in dai wannan kokowa za ta samar da shi, to kokowar haramun ne, saboda Allah bai yarda a cutar da jikuna ba. To waɗannan sharuɗa idan an kiyaye su, kokowa ya halatta. Wanda yana cikin bayanin da Sheikh Abdulaziz Ibn Baz yake faɗa a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujallar na 4, shafin 411, ya ce amma al-musara'a al-hurra allati laysa fiha khatar, kokuwan da ya zama babu haɗari a tare da ita, babu haɗari, wala adhan, babu cutarwa, wala kashfil aurati, wala kashfil lil aurati, babu nuna al'aura, sai ce fala haraja fiha, babu laifi game da shi. Me dalili? Li hadisi musara'atin nabi, saboda labarin da ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kokuwa da Yazid bin Rukana, ko a ce da Rukana bin Yazid, Allah ya kara musu yarda. Ga abin da shi Alqadi Iyad yake mana ishara da shi a nan, dan yana magana ne game da yawan hankalin manzon Allah, sai kawo labarin Annabi ya kada Rukana. Kasan duk inda za a yi kokuwa, to sai mutum ya amfani da hankali kafin zai iya kada wani. Sai mu ci gaba. Ya ce wa ƙala Abu Huraira, kuma Abu Huraira ya ce ma ra'aitu ahadan, ban taɓa ganin wani mutum ba, asra'a min Rasulillah, wanda ya fi manzon Allah sauri, fi mashihi, a tafiyarsa, a takawarsa. Idan Annabi yana tafiya, sai ce ba taɓa ganin mutumin da saurinsa ya kai na manzon Allah ba. Ka annamal arda tutwa lahu, kamar ƙasa ana naɗe ta ne ga manzon Allah, kamar ana naɗa ƙasan. Saboda ka takunsa ɗaya, kai sai ka yi taku biyu ko uku, saboda shi in ya tashi takun sai a naɗa ƙasan. Idan kai za ka yi taku, sai a bata yadda take. Saboda ka takun Annabi ɗaya, kai sai ka yi uku. Shi yasa ya ce kamar ana naɗe mar ƙasa. Sai ce inna lanujhidu anfusana, lallai mukan wahalar, mukan gajiyar da rayukanmu. Wa huwa gairu muktaris, shi ko Annabi bai damu ba. Wato idan ana tafiya tare, zaka ga sahabbai suna haki, shi ko manzon Allah lafiya lafiya, baya ko haki, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin Abu Hurairah ɗin nan bai inganta ba, yana da'ifu Tirmizi, hadisin 3648, amma hakika akwai waɗanda suke inganta shi, kamar misali Shu'aib al-Arnaut, wanda ya kawo shi a Takrijul Musnad, shine hadisin 8943. Don haka yasa wannan hadisin ma ya kawo shi a baya. Kuma baya ga cewar Abu Hurairah ya ruwaito wannan, an samu riwayar wasu sahabbai da ke nuna haka. Sai ya ce wa fi sifatihi, yana daga siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi salam, anna dhahikahu kana tabassuman, dariyar manzon Allah ta kasance murmushi ne. Dariyar manzon Allah ta kasance murmushi ne. Wannan yana daga cikin siffofin Annabi wanda ya kamata a ce ya kawo shi a wancan babi, sai ya kawo ƙarashin shi a wannan babi. Yana gaya mana cewa wato dariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam murmushi ne. Wannan ya samu hadisai na sahabbai da yawa. Na ɗaya akwai Abdullahi bin al-Haris bin Jaz'in. Abdullahi bin al-Haris ibn Jaz'in Ya ce ma ra'aitu ahadan, ban taɓa ganin wani aksar tabassuman, wanda ya fi yawan murmushi, min rasulillahi, fiye da manzon Allah ba. Wato gaba ɗaya fuskar manzon Allah a murmushi take a koda yaushe, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Hadisin yana Sahihu Muktasar Shama'il, hadisin 194. Kaga an samu wannan magana daga wajen sahabi, ya ce ban taɓa ganin mai yawa murmushi wanda ya fi manzon Allah ba. Na biyu, Abdullahi bin al-Haris bin Abdul Muttalib. Abdullahi bin al-Haris bin Abdul Muttalib, banda Abdullahi bin al-Haris bin Jaz'in. Abdullahi bin al-Haris bin Abdul Muttalib dan baffan annabi ne, dan baffan annabi sallallahu alaihi wasallam. Don daga cikin baffan manzon Allah akwai al-Harisu, wanda shine babba daga cikin yaran Abdul Muttalib. To yana da yaro, wannan yaron ana ce masa Abdullahi, kuma yana daga cikin wanda suke da kamanni da manzon Allah. Ya ce ma kana bahiku rasulillah, dariyar manzon Allah ba ta kasance ba illa tabassuman, face murmushi. To kaga sai ya dace da bayanin Alqadi Iyad da ya kawo anan, ya ce wa fi sifati alaihi salam anna bahikahu kana tabassuman. Wato wannan hadisin Abdullahi bin al-Haris ne, ya ce ma kana bahiku rasulillah, gaba ɗaya dariyar manzon Allah bata kasance ba illa tabassumun, face murmushi. Shi ma hadisin sa ingantacce ne, yana Sahihu Muktasar Shama'il, hadisin 195. Waɗannan duk sun zo a jere a cikin Ashama'il Muhammadiyya. Mutum na uku shine Jabir bin Samura, ya ce kana la yabhaku illa tabassuman. Shi ma sahabi ne. Jabir bin Samura ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya dariya face murmushi. To shi ma hadisin sa ingantacce ne, yana Sahihul Jami' Sagir, hadisin 4861. Kuma al-Imam Ahmad ya kawo shi a littafin Al-Musnad, lafazin da ya zo ya ce kana tawilas samti, annabi yana daɗewa ya yi shiru. Saboda haka in ka zo majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam, shiru zaka ji an yi, ba hira ake ba. In ka ga annabi ya buɗe baki, to saƙon Allah ya zo, amma shirunsa ya fi yawa akan maganarsa. Ƙalilar bahiki, kuma yana da ƙarancin dariya, sai dai murmushi. Amma ko da annabi ya yi shiru, idan ka dubi fuskarsa za ka ganta a murmushi take. Bai yi magana ba, amma a murmushi yake. Wato ko da za ka haɗa ido da manzon Allah, za ka ga fuskarsa yana murmushi da kai, amma ba zai yi magana ba sai idan abin magana ya tabbata. Al'imamu Tirmizi da ya kawo hadisin sai ya ce wa hadhal hasru, da aka ce ƙalilan bahiki, annabi yana da ƙarancin dariya, ala galibi ahwalihi, wato in ka dubi mafi yawan halayensa ne, mafi yawan halayensa, wato ka dubi rayuwarsa gaba ɗaya, zaka ce annabi sallallahu alaihi wasallam dariyarsa kaɗan ce, wato murmushinsa ya fi yawa. Lima sabaka min anna julla dhahikihi at-tabassum, don akwai bayanin da aka samu cewa mafi yawan dariyar annabi murmushi ne, min annahu dhahika idza dhahika, min annahu dhahika hatta badat nawajizuhu. Ai akwai inda ake cewa annabi yayi dariya har an ga haƙoransa. To kaga ai yakan yi dariya. Wakila ma kana yadhaku illa fi amri al-akhirah. Shine sai al-Imam Tirmidhi ya ce to amma akwai malaman da suke cewa in kaga annabi yayi dariya, to al'amarin ya shafi aljanna. Wa amma fi amrin duniya, amma idan abu ya shafi duniya, duk daɗin da zai taho ga annabi ko wani labari mai faranta rai, falam yazid ala tabassumi, manzo Allah bai wuce murmushi. Duk wani daɗin da ya samu, wata nasara, wata falala da ta samu, in dai ta duniya ce, to murmushi ne. Amma in kaga yayi dariya, to abin ya shafi gidan aljanna. Wa huwa tafsilun hasan. Shine sai al-Imam Tirmidhi ya ce to wannan babu shakka bayanin da aka yi daki daki bayani ne mai kyau, saboda kuwa yayi kama da bayanin da duk sahabbai suke yi. Idan aka ce mafi yawan dariyarsa murmushi ne, saboda mafi yawan al'amura da suke zuwa gabansa na duniya ne. Kaga kenan kaɗan wanda ya shafi lahira shine sai kaga manzon Allah ya fashe da dariya. To mutum na huɗu shine Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Shi Anas bin Malik Ya ce murmushin manzon Allah ita ce bankwanarsa ga sahabbai. Allah ya kara musu yarda. Yana ba da labari wato rashin lafiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ya ce innal muslimina bainahum fil fajri, ranan Litinin sallar asuba, ranar da Allah ya karɓi ran manzon Allah, ana sallar asuba wa Abubakarin radiyallahu anhu yusalli bihim. Sayyidina Abubakar shine Imam. To ka san masallaci na jikin gidan manzon Allah. Fa faja'ahum annabi, kwatsam sai sahabbai suka ga abin da ba su yi tsammani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai tashi, sai ga manzon Allah kashafa sitara hujrati Aisha, shi da kansa ya buɗe labulan ɗakin Aisha, kuma a nan dama annabi yake jinya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe labulan, fa nazara ilaihim, sai annabi ya kalle su, wa hum sufufun, ga sahabbai sun yi sahu, fatabassama, sai manzon Allah ya murmushi. To murmushin nan wato sai ya zama gaba ɗaya masallaci hankalinsu ya tashi, kowa sai koma kallon fuskar manzon Allah. Fa nakasa Abubakar, sai sannan Abubakar ya fara jawowa baya da baya, ala aqibaihi, zai dawo sahu, tunda har manzon Allah ya buɗe labule, kaga zai tsammanin annabi zai zo ya ci gaba da sallah. Wa dhanna anna rasulullahi yuridu an yakhruja ila salati, shi sannan Abubakar yana tsammanin annabi yana nufin zai fito ya ba da sallah. Wa hammal muslimuna an yaftatinu fi salati. Anas ya ce murmushin annabi ɗin nan ya sa sahabbai wato kiris su samu fitina game da sallarsu. Farahan bin nabi, saboda farin cikin annabi ya samu lafiya, hina ra'auhu, a lokacin da suka gan shi. To akwai riwaya da ta zo ya ce falamma wa baha wajhun nabi, lokacin da fuskar annabi ta bayyana bayan an ɗaga labule, sai Anas ya ce ma nazarna manzaran, ba mu taɓa ganin wani abin kallo ba, kana a'jaba ilaina min wajhin nabi, wanda muka fi sha'awarsa kamar kallon fuskar annabi hina wa bahalana, a lokacin da ta bayyana. Wato wannan kallon murmushin manzon Allah sai ya tada hankalin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To da sai na Abubakar ya fara jawowa, fa ashara bi yadihi, sai manzon Allah ya masa ishara da hannu, an atimmu, je ku ci gaba da sallah. Summa dakhala al-hujra, sai manzon Allah ya sake labule, wa arkha sitra, manzon Allah yana sake labule, wa tuwfiya zalika al-yawm, Allah ya karɓi ransa. Saboda haka abu na ƙarshe da sahabbai suka gani game da manzon Allah murmushin nan ne. Kuma ya buɗe labulan saboda su ga wannan murmushin, saboda ya ga idanunsa ya gane masa wani irin hali ya bar musulmai. Sai ya gansu a hali mai daɗi, suna sallar asubahi a jam'i, kuma yadda ya koya musu sallah babu gyara ko kaɗan. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ku ci gaba da sallar ku, sai Allah ya karɓe shi. Saboda manzon Allah ya tabbatar Allah zai ɗauki nauyin isar da wannan sako, tunda har sahabbai sun yi irin wannan ƙoƙari na riko da addini, to annabi ba shi da fargaba. Wannan yana Sahihul Bukhari, wannan labarin yana Sahihul Bukhari, babu man raja al-qahqara fi salatihi, hadisin 1148, yana Sahih Muslim, hadisin Anas bin Malik. Saboda haka kaga murmushin annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka murmushi ne wanda sahabbai suna jin daɗin ganinsa, saboda yana nuna musu farin cikin manzon Allah gare su. To shi yasa nan da nan da annabi ransa ya ɓaci ake ganewa, saboda kullum fuskarsa a murmushi take, da zaran wani abu ya ɓata ransa sai kaga fuskar ta canza, nan da nan sahabbai suke ganewa. To mu ci gaba. Yace wa idhal tafata, idan annabi zai waiga, iltafata ma'an, sai ya waiga gaba ɗaya, kamar yana nufin jami'an kenan. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai waiga, to yana waigawa ne a tare, wato tare da jikinsa gaba ɗaya. An samu hadisin Sa'id ibn Musayyib wanda ya ce ya ji Abu Hurairah yana ya sifa Rasulullah, yana siffanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Hurairah ya ce kana rab'a, manzon Allah ya kasance matsakaici, manzon Allah ba dogo ba ne ba gajere ba ne. Wa huwa alladhi laysa bi tawilin wala qasir. Wannan maganar ma yayi ta, yana maimaita ta ne. Kama yuqalu rajulun rib'a, Rajulun rab'a min rijali, wato ana nufin mutawassit bainal tawil wal qasiri. Shi annabi ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne, inji Abu Huraira. A walakin ila tuli aqrab, amma an fi kamanta shi da dogo akan a kamanta shi da gajere. Shadidal bayad, manzon Allah mai tsananin farin launi ne. Aswadu sha'arin lihiya, manzon Allah yana da bakin sumar gemu. Hasanu sagari, manzon Allah yana da wushiriya mai kyau, buɗe a tsakanin haƙoransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wushiriya. Ahdabu ashfaril ainaini, manzon Allah yana da gashi a fatar idanunsa, fatar ido da take rufe idon annabi yana da gashi mai yawa a jiki, wato tawilu sha'ril ajfani. Ba'idu ma bainal mankibain, tsakanin kafadun annabi sallallahu alaihi wasallam akwai faɗi, yana da faɗi kafadunsa. Sai ya ce mufadun ay mustawal jabin yamin aljabha, goshin annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai ke, ba inda ya fito waje da za a ce annabi yana da goshi wanda ya fito, a'a, fuskarsa gaba ɗaya wato abin nan daidai take, mustawal jabin. Sai ya ce ya ta'u bi qadamihi jami'an, shi annabi idan zai taka sawunsa yana taka ta ne gaba ɗaya. Laisa laha akhmas, sawun annabi ba shi da rami a ƙasa, ƙasan tafinsa babu rami, tsoka ne a cike gaba ɗaya. Saboda haka in ya aje kafar gaba ɗayanta take kama ƙasa. Sai ya ce yuqbilu jami'an, idan annabi zai fuskanci mutum yakan fuskanci gaba ɗaya da jikinsa. Wa yudbiru jami'an, idan annabi zai juya baya, zai juya baya ne da jikinsa gaba ɗaya. Sai ya ce lam ara mislahu qablu wala ba'du, ban taɓa ganin irin annabi ba kafin in gan shi kuma haka bayan ganinsa. Wannan kalma dai mutane da yawa sun faɗa kamar yadda muka yi bayani a baya. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Muktasar Shama'il hadisi na 41, kuma yana Silsilatu Sahiha hadisi na 2095. Mu ci gaba har yanzu. Sai ya ce wa idza masha, wa idza mashiya mashiya taqallu'an, idan annabi yana tattakawa yana tafiya ne a natse, shine taqallu'an, a natse. Ko da dai a can yana cewa bai taɓa ganin mai saurin shi ba, kai in kana bin sa shine zaka ga yana sauri, amma in kana kallon shi tafiya ce yake a cikin tsanaki, yana tafiyarsa a cikin tsanaki, amma in za ku yi tafiyan tare da shi to kai sai ka yi haƙi, saboda ana naɗe ƙasan gare shi. Amma shi yasa kaga a nan yake cewa idan annabi yana takawa mashiya taqallu'an, annabi sallallahu alaihi wasallam yana takawa ne a cikin nutsuwa, wato a tsanake. A tsanake shine babu sauri babu saibi. Shi tafiyar manzon Allah babu sauri, sannan kuma tafiyarsa babu saibi, ya ringa tafiya a hankali, a'a, tafiyar ta a cikin tsanaki yake yi. In ya tashi waigawa, yana waigawa ne gaba ɗayansa. Mu karasa, sai ya ce ka annama yanhattu min sababin, ko wa idza mashiya mashiya taqallu'an ka annama yanhattu min sabab. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana takawa, to yana takawa ne a natse, a tsanaki. Sai ya ce ka annama yanhattu min sabab, amma yanayin tafiyarsa kamar yana gangarowa ne daga tsauni, daga kan tudu. Wannan kuma ya zo ta hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali ya ce lam yakun annabi sallallahu alaihi wasallam bil tawil wala bil qasir, manzon Allah bai zama dogo ba kuma ba gajere ba ne. Sai ya ce shafnul kaffaini wal qadamaini, annabi yana da manyan tafukan hannuwa da kuma sawayensa manya ne. Bakhmur ra'asi, yana da babban kai. Bakhmul karadis, ya ce gaɓuɓɓansa suna da kauri. Sai ya ce tawilul mashruba idza masha takaffa'a takaffu'an, idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana takawa to yana ba da ƙarfi ta gabansa, shine wato ma'anahu yamilu ila samtihi wa qasdi mishiyatihi, yana ba da himma ta gabansa maimakon ya ba da ƙarfi ta baya ko ta gefensa. Shi yasa ya ce takaffa'a takaffu'an. Sai ya ce ka annama yanhattu min sababin, kalmar ta Sayyidina Ali ce, kuma hadisin yana Sahihu Muktasar Shama'il, shine hadisi na huɗu.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana waigawa gaba ɗaya da jikinsa, wannan ya samu hadisin sahabbai da yawa. Kaga akwai hadisin Abu Huraira wanda shine ya kawo a nan a cikin Ashifa. To na biyu akwai hadisin Jabir bin Abdullah, shi ma Jabir ya ba da labarin nan, ya ce kana Rasulullahi idza masha lam yaltafit, idan annabi yana tafiya bai waige. Wato idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tafiya ya waiga kansa ba zai yi ba, sai dai ya tsaya ya juyo gaba ɗayan shi, amma ya waiga kan banda jikinsa ba zai yi ba. Shi yasa ya ce idza aqbala aqbala jami'an wa idza adbara adbara jami'an. Wannan riwaya ta Abu Hurairah kenan. Idan annabi zai fuskanta, yana fuskantowa ne da jikinsa gaba ɗaya. Idan annabi zai juya baya, sai juya baya da jikinsa gaba ɗaya. Zaka gani a Silsilatu Sahiha a mujallar na 7 shafin 594. To hadisin Jabir yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 4786. Akwai lafazin da Jabir yake cewa kana la yaltafitu wara'ahu idza masha. Annabi idan yana tafiya bai wai ga kansa ta baya, idan yana tafiya fuskarsa tana gaban shi kawai. Kuma wannan riwayar ma ta inganta, tana Sahihul Jami' Sagir hadisin 4870. Sannan mun karanta a baya a littafin idza masha masha ashabuhu amamahu wa taraku dhahrahu lil mala'ika, wanda yana daga cikin hususiyya ta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi idan yana tafiya to sahabbansa suna gaba, bayansa mala'iku ne. Wanda ya zo a cikin Al-Bahrul Zakhar, yana mujallar nabi shafin 256, kuma al-Imam Ahmad ya kawo shi a littafin Al-Musnad, yana Sahihu Ibn Majah hadisi na 202, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 2087. Kama annahu mahfuzun min khalfihi bil mala'ika, Allah ya tsara bayan annabi da mala'iku, saboda ka shi annabi bai son yana tafiya kuna bin shi, sai dai kuna gaba, kuna gaba yana bin ku a baya. Kuma wannan sai ya zama ya fi dacewa da rayuwarsa saboda ya karantar da mu tawali'u. Na uku shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, shi ma ya tabbatar annabi bai waige da kansa, sai dai ya waiga jikin gaba ɗaya. Yace idzal tafata iltafata jami'an, idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai waiga, yana waigawa ne da jikinsa gaba ɗayanta, da jikinsa gaba ɗaya. Hadisin Sayyidina Ali yana Sahihul Adab, hadisin 988. To sannan akwai hadisin Aunu bin Abdullah bin Utbah bin Mas'udin mursalan, yana daga cikin hadisai da aka samu wanda dan uwan Abdullah bin Mas'ud ya rawaito game da manzon Allah, amma bai tabbatar ba baban shi ne karantar da shi ko Abdullah bin Mas'ud. Zaka gani a Silsilatu Sahiha mujallal na 5 shafin 122, ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi annabi kana la yadhaku, baya dariya, illa tabassuman, sai dai murmushi. Saboda mafi yawan wato abin da sahabbai ke gani murmushi ne, amma akwai waɗanda sun dace da lokutan da annabi yakan yi dariyan. Shine abin da al-Imam Tirmidhi yake faɗa, ya ce kar ka ɗauka kamar labarin da sahabbai suka bayar akwai yana karo da juna. Ba shakka annabi yakan yi dariya, amma lokutan ba yawa. Mafi yawa abin da zaka gani a fuskar sa murmushi ne kurum. Saboda haka wanda bai daɗe da annabi ba sai ya ce maka ashi annabi baya ma dariya. Shi yasa ya ce la yadhaku illa tabassuma, annabi bai dariya sai dai murmushi. Sai ya ce wala yaltafitu illa jami'a, annabi bai waiga kansa sai dai da jikin gaba ɗaya. Shi ma hadisin sa ingantacce ne. To sannan akwai hadisin Aisha, ita ma ta ba da labari, matarsa, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce sa'altu Rasulallah, na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam anil iltifati, game da waige, fi salati, a sallah. To sai manzon Allah ya ce hu ikhtilasun yaxtalisuhu shaytanu min salati al-abdi, ai sata ne da shaydan yake wa ibadar mutum. Wato idan ka ga mutum yana sallah yana waige, shaydan yana amfani da wannan ne yayi satan wani abu na sallar shi. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babul iltifati fi salati, musamman ya masa babi, hadisin 751. Kaga wannan sai ya nuna ashe waige yana da alaka da Iblis. Wai mutum ya waiga kansa Yana da alaka da Iblis, sai zama Allah sai ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai kuma ciwo ne yake da shi a wuyarsa ba, lafiyarsa kalau, amma ba zai waigen ba, sai dai ya juya da jikinsa gaba ɗaya. Wannan shi zai magance maka yawan waige-waige a sallah. To in ka dubi Fathul Bari, kamar yadda Ibn Hajar yake sharhin hadisi, yana mujallal na shafin 273, ya ce inna illata karahatil iltifati. Me yasa ba a san waige a sallah? Domin idan aka ce shedan yana amfani da waige a sallah, to kaga a rayuwarka zai amfani da waigen nan inda zai maka illa ta addinin ka fiye da komai. Me yasa aka ce waige a sallah tana illa? Sai ce kaunuhu yu'assiru fil khushu'i. Waige yana tasiri ma tawali'u. In dai mutum yana sallah yana waige, to ba za a same shi da tawali'u ba, da nutsuwa. Domin muddin akwai nutsuwa, to ba za ka yi waige ba. Kuma za ka gani a Subulus Salam na al-Imam San'ani a mujallar na farko shafin 149, ya ce huwa dalilin ala karahatil iltifati fi salati. Wannan kadai ya isa ya nuna maka cewa waige ba abu ne mai kyau ba. Wal hamalahu al-jumhur ala dhalika idza kana iltifatan la yablughu istidbar al-qiblati bi sadrihi. Amma don ka waiga, sallar ba ta ɓaci ba, sai idan kirjinka ya bar alƙibla. Idan ƙirjin ya bar alƙibla, to sallar ma gaba ɗaya ta lalace. Wa illa kana mubtilan li salati. Wa sababul karaha nuqsanul khushu'i, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, haka al-Imam San'ani a littafin Subulus Salam. Duk mutumin da zai riƙa waige a sallah, to shi da nutsuwa sun yi bankwana, babu tawali'u. Kuma duk sallar da babu khushu'i, to wannan sallar ba ta da kima a wurin Allah, wanda Ibn Qayyim Jawziya yake cewa inda hali ka sake ta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.